Wato matsayin doka yana nan, matsayin hukuncin kotu yana nan, halaccin ayyukan da mai girma gwamna ya yi yana nan, kuma wajibi ne ya aiki da su. Ina amfani da wannan dama in ce to yanzu dai wato turar ta riga ta kai bango, iyakacin kowace ƙarya wato ta ƙare. Yanzu wajibi ne abin da ya wajaba akan kowa shine ya yi aiki da doka da oda, ya yi aiki da hukuncin kotu. Wato kenan wajibi ne abin da kotu ta hukunta a yi aiki da shi. Wajibi ne dokan nan da ta halatta a bisa hukuncin kotu a yi aiki da ita. Wajibi ne umarnin da gwamna ya yi bayar a bisa aiki da wannan doka a yi biyayya gare shi. Wannan shine zaman lafiya, wannan shine son zaman lafiya, wannan kuma shine biyayya ga doka da oda.
Dan kai dai kamar za su suna da damar ɗaukaka ƙara dangane da wannan hukunci.
Ita ɗaukaka ƙara wato dama ce da a tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka gyara shi ya ba wa ɗan adam. Ba za a ce kar ka ɗaukaka ƙara ba. Amma matakin farko shine ka yi biyayya tukuna ga wato ainihin hukuncin kotu, ka bi doka da oda, kuma ka ci gaba da ɗaukaka ƙara ka in kana da buƙata. Wannan shine, ba wanda zai hana ka. Amma dai wato matsayin doka yana nan, matsayin hukuncin kotu yana nan, halaccin ayyukan da mai girma gwamna ya yi yana nan, kuma wajibi ne ya aiki da su.
Kana ta jaddada cewa hukumomi lallai su kiyaye, kamar me kake nufi ne?
Yo ai misali kowa ya san abin da nake nufi, ba sai an yi fasara ba, da hukumomi daban-daban waɗanda suke da hannu a wajen tabbatar da cewa an aiwatar da hukuncin kotu, an yi biyayya ga doka da oda, duk kowa ya san su, ba wanda bai san su ba. Saboda haka da su da kuma ma sauran al'umma, ai ba wai hukumomi kawai ba, ai mutane ma 'yan ƙasa a ɗaiɗaikunsu suna da wajibcin biyayya ga doka da oda.